Har ma ɗiya mace. Dan dukkanin abin da manzon Allah aikata da ɗa namiji da ɗiya mace ba bambanci, sai in nassi ya zo daga manzon Allah ko Alƙur'ani ya ce wannan ya keɓanta da maza ko da mata. In ba ka ba a keɓanta. Yanzu da ana ce ɗiya mace bata ta da iqama, bata kiran sallah, wace muka? Aisha tana kiran sallah, tana iqama, kuma tana limanci. Sai dai ɗiya mace bai halatta shiga gaba ba, tsakiya za su tsaya, tsakiyan sahu za su tsaya, sai su yi kiran sallah daidai jin kunnen su, sai kuma su yi iqama, ta zama tsakiyar su kuma ta yi sallah, ta ja matan sahabbai sallah. In aka yi rafkanuwa ma sai a yi kabli da badi a ciki, duk ana yin sa. Allah sa mu gani. Tayyib, mun gama arwalan, sai sallah. Sallah, abu na farko idan ka zo sallah shine me? Kabbara, ko ba ka ba? Da kayan arwalla daga gida, kabbara. Kuma arwalla, manzo Allah ya ce arwalla ka yi shi a gida, wannan shine alheri. Kakka zo masallaci kai arwalla, dan in kai arwalla a gida ka taka ka zo, zaka samu lada kamar wanda yi hajji da umra. Amma da ka taka ka zo masallaci, baka da wannan garabasar malam, baka da mi wannan garabasar. To irin waɗannan lamuran malam, in baka zuwa majalisar ilimi, ina zaka yi su? Sai ka je kiyama an fara rabon sakamako, sai ka ce to mu ya aka bar mu? Na'am, ya aka bar mu a baya malam. To mutum zai baya gane inda baka da wayo sai an je mi kiyama malam. Sai ran da mi Ibn al-Qayyim yake cewa yanzu fa duniyar nan malam sukuwa ake, musulmi suna sukuwa ta fitar hankali, kura ya lulluɓe sai ce ya ce wallahi kamin kuran nan ya lafa ka san me a ƙasar ka, jaki ko doki ne, kafar ka takalmi ko ba takalmi, wallahi ka kuskura kuran ya lafa baka san abin da yake mi, zaka yi ma aya zakin ta malam. Wallahi yanzu sukuwa ake malam, dan haka ka daura damara, ka san abin da ake a kai malam, ka san inda aka dosa. Irin wa'annan lamuran kuma kar su barka baya malam, kasance cikin ƴan gaba gaba. Dan in an je kiyama fa malam, kowa za a kira shi, wane dan wane, zo ga sakamakon ka malam, muna kallo muna ji malam, za a damka maka. Wanda abin shi yayi kyau, Allah ce zai ce ha umqra'u kitabi, ku karanta in kuna shakku malam, kana alfahari akan mutane. Wanda abin bai kyau ba yana ƙoƙarin ɓoye shi a baya, ina ba zai koyi ba malam, ba zai koyi ba. Sai gani an baka ladanka wani akan rabin wannan yatsa ce, to wannan duk shekarunka wanda ka kasance kashe a duniya 100, ga aikinka, ga aikinka. Kuma manzo Allah ya ce wallahi ka kaddara tun aka haife ka ka faɗi kama Allah sujuda har kiyama, idan Allah ce daga kanka malam, in ka ga sakamakon ka sai ka raina manzo Allah ce. Balantana kai wanda duk lamuran ka malam me babu ibadu ne, a ibadu ba ne malam. Wani zai ce maka na bauta ma Allah shekara 70, to shekara 70 in aka cire ibada kawai, sauran surutan da barcin da shagalar duniya, ibadun fa ɗin kaɗan ne malam. Yanzu mu ɗauki shekara guda, sallan duka ba ta minti biyar biyar, awa 25 an cire minti 5, da Allah me wani abu ne? Wallah ba komai ba ne. To kakka rudu a ce ka bauta ma Allah shekara 100 ta kake wai yinin duk ibada ce. La la la, wannan illa man rahima rabbuk wa qalilun ma hum. Sallan ma malan ka roki Allah, Allah sa ta tsaya da gindinta malam, ta tsaya da kahuwanta. Dan wani din annabi ya ce sai an kasa sallan gida 10, za a tara rabin duk babu tsoka yar wannan rabin shi za a baka, tara da rabi annabi ya ce duka babu. Dan da kai kabbara sai shi dan ya zo ce to yanzu kai kabbara, ina ka nuha in ka gama sallah kara ne, la hawa. To annabi ce duk bakon abu wanda bai da alaka da sallah in ya shiga cikin sallah to ya tafi da wani ɓangare, sai abin da yake da alaka da sallah. Idan abin da yake da alaka da sallah, misali yanzu da kai kabbara kurin sai ka tuna littafin ka kana muraja'an shi, a ina ka tsaya, wannan ibada ce. Dan Umar bin Khattab a cikin sallah yake shirya jihadi, a cikin sallah yake shirya jihadi. To waswasin da bai da alaka da sallah shi yake rusar da sallah. Kana shago kurin da an kira sallah sai shedan ya koro maka kiliyan malam, kurin har malam ya koro maka, sai su zo daga ƴan gomomi, me kome ne wannan malam, me kome ne wannan, sai ka ce sallah fa za a kira, bari in dawo, sai ka rihe ka je duk cikin wasu kake.
Kana Allah Allah ma limami ya raba qul wallahi gida biyu. To dan Allah wannan ya zaka tana wani abu duk ya cinye sallar. Da an tara sallar da za su zo da adda da wani wannan mala, wannan ya gutsi da cinya, wannan ya gutsi da wannan, har su bar maka wani tsoka alkarama. Hakan ka kuskura ka je kiyama, wallahi sai an hada na shekara za a samu sallar yini ta tsaya da gindinta. Sauran da na zaka wasu Inugu ko Manguno zaka je, haba dan wa, dole kai ka gangara kwarin jahannam, can za ka yi kaso mala. Dan haka sallah sha'anun ta azim ne jiddan, annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka farko idan ka zo kenan ka natsu da kayan arwalla da gida, annabi ta kana cikin sallah kamar wargi da wasa, kamar wasa da gemunka, kamar abin da ba shi ba ne, kamar wasu kalamai na duniya ma kana cikin sallah ka natsu. Annabi ce kamar wasa ma da hannunka, kaka danna hannunka na wasa. Yanzu ga wani zai gama sallah mai nami yana dan la dan wa kana cikin sallah har yanzu har ka bar masallacin ma, kamar wargi da wasa. Wani ya kama gemun shi, wani ya kama kunnen shi, wani ya daga hular shi din gyara ya maida. Duk wahin shedan ne wala. Da ka arwal da gida annabi ce ka natsu. Kuma in ka zo limami yayi kabbara, annabi ce ka natsu, ya ce kakkai gudu, kakka taka da sauri. Annabi ce alaikum bis sakina. Kaga wani da limami ya duka daga can tun ƙarhi gudu, shedan ne saka, ba addini ba ne malam, ya ci karo da addini. Annabi ce kada kai haka, ka zo cikin natsuwa, alaikum bis sakina fama adraktum fasallu. In limami ya daga abin da ka riska, annabi ce kai sallah, abin da ya wuce kuma karama, ka cika sallarka. Amma malam da gudu tun ƙarfi ka zo tsara ƙofar ma'arishe sai ka ja shi da ƙarfi, mutane duk kami ka firgitar da su malam. Wannan ba daidai ba ne, aikin shedan ne malam. To farko idan ka zo ka shiga masallaci, dan wa musulmi, in an tara sallah abin da za ka yi kabbara. Ya manzo Allah yake kabbara? Ha, kabbara da baki ake yin ta, Allahu akbar. Yanzu amma da ka zo kurin kai haka, kurin ka duka baka sallah. La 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 wasan wannan ishara ake ce mata. Kabbara da baki ake ce Allahu akbar, kuma a tsaye za ka yi ta. Amma da ka zo a duki ka ce Allahu akbar, baka da sallah. Wannan ba kabbara ba ta ihram, wannan na ruku' ne. An gane kenan farkon ka zo kaga ishara yanda ake annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan yatsun hannun kaga ya mudduhuma maddan, yana miƙar da su miƙi tsad. Amma kai ka zo kamar kana mi lala, kuma wasu haka, duk wannan kuskure ne, kurakurai ne a sallah, kurakurai ne a sallah. Yanzu wani zai ce, ah, wannan ai ba wani abubuwa ba ne. To ba wani abu, to motar ka idan ka je Kotono ka sayi mota, idan ka zo duk wasu ado ado na gaba gaban nan ka maida su baya, na bayan ka cire ka maida su tsakiya, ka gan baka zama abin kallo ba. To wannan lamarin duniya ne, ibada wanda Allah ya tsara ta mana, wannan dan wanka ne makhluq yayi. In ka canza wani abu, abun za ka kasance abin kallo. Kuma a dalilin canjin da kai, idan ka kai ta ba za ta yi farashi ba. Balantana na Allah wanda ya tsara baka zo ka ce wai babu komai, haka na tambaye malamai wai wannan mustahabbi ne ko wajibi ne? Shi zamanin manzo Allah ko mustahabbi da wajibi ne? Babu. Salon na malaman fikihu suka ce yanda za mu bambanta wannan da wannan, to mu ce wannan wajibi ne, wannan rukun, wannan kaza, la shine kawai. Amma sallah malam complete, manzo Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah yanda ku ga nake sallah. Kagan ya zo wannan hannan baya hada su, baya warewa, daidai wa daidai, la yadhummuhuma wa la yufarrijuhuma, ghayra mufarrijai asabi. Kaga haka zaka daga, baka ware, baka hada su. Sallah mala akwai al'ajib a cikin ta. Kaga nan yanzu haka zaka ko kuma manzo ce in ka je sujuda malan ka hada su gabaki da su haɗe kamar na agagwa, haka zaka da ka miƙar da su kalli gabas, gabas za su kalla. Kinan wata rana manzon Allah sai yayi ishara, an gane ishara kuma ya ce daidai kunne ko daidai kafada, an gane daidai kunne ko ya kama ka zo ba da asali addini. Wannan shaidan ne kawai saka wannan aiki, bai da asali addini. Wani ya shekara 60 a cikin sallah bai iya sallah. Da yaro ƙarami zai na karantar da shi, amma ba haka wanda sai ya ce sai mashi kamin a wuri uwarka. To dan Allah kamin a uwarsa malam ka iya wannan, kana sallah baka iya wannan ba, ai da kunya, wallahi da kunya malam. Bai kamata ka zage shi, ka yabe shi malam, ka gode mishi. Mutumin da zai nuna maka hanyar aljanna shine abin yabo malam. An gane, kaga daidai ka fadar ka ko daidai kunne, ba a daga haka, wannan ba daidai ba ne.
Kuma ishara wata manzo Allah sai yayi gama ishara ya sauke, sai ya ce Allahu akbar. Wata rana sai ya ce Allahu akbar, sai ya ishara. Wata rana ko da isharan da kabbaran da sai ya ce Allahu akbar, tare zai yi su. Kala nawa? Iri uku ne malam. Dan ibada ta zamanto malam, idan kana bautar Allah sai ka rinka jin shu'uri kana bautar Allah, ba al'ada ba. Wannan shine bambancin al'ada da ibada. Abinda zaka zo kurun baka ma hankara zaka yi shi, wannan al'ada ce, ba ibada ba ce. Ibada ka rinka jin abin a zuciyarka kana bautar Allah. Dan haka yake canza maka karalwa da yawa, in ma kai haka, in ma kai haka. An gane? Bayan an yi ishara an gama, to sai ɗora hannu akan ƙirji. Hannu akan ƙirji annabi kala biyu gare shi, kala biyu ya karantar: akwai qabdu, akwai wad'u. An gane? Alwad' hadisi na hatta Muwatta ya zo da shi. Yanzu kai yanzu idan kana neman tsantsar malikiya, ina zaka koma? Muwatta za ka koma. Amma za ka gani mala ƴan malikiya zo suna sake mana hannu mala, kuma alhali Malik da hannunsa ya rubuta hadisin a littafin, da hannunsa ya yi ya rubuta hadisi, kuma babu inda Malikun ya ce ka saki hannunka shi ma me addini ne, babu inda Malikun ya ce. Yanzu mun ta zama kafa hujja ga Malikun, abin da ya rubuta a Muwatta shi na Malikun, sauran duk hasashe na almajiransa ne, ba lalle ba ne su dace da gaskiya, hasashe ne kawai. Muwatta shi na Malikun kuma ya rawaito hadisi inna ma'shar al-anbiya umirna an nada ayman ala shama'ilina, a cikin wannan rawaito shi Muwatta. Kuma hadisin Bukhari malam, wanda babu littafin hadisi a doron ƙasa malam mai inganci kamar Bukhari. Wannan gaba ɗaya malam, da malaman masu hankali da mahaukatan duk mun yi ittifaki akan wannan. Ya zo da hadisan nan malam. To me kake jira dan uwa musulmi? Ka zo kana saki hannu malam. Ha? Saki hannu bai da asali malam cikin addini. Kamar cewa da shi da tsoron ɗaya la annaba tun daga Adam har zuwa Annabi Muhammad gabaki ɗaya Allah ya umarce su ɗora hannu akan ƙirji, kuma ba a ɗora akan ciki, ba a ɗora akan cibi, duk bid'o'i ne ba su da asali addini. Akan ƙirji Malikun ya ce ka ɗora akan masaukiya, ya ce fasalli li rabbika wanhar, shine ɗora hannu a nan. Maliku ina malikiya suke? Ha, kuna ce malikiya wani ɓangare abin da ya muku daɗi, abin da bai muku da sai ku ce ba na Malikun, kuna rufa rufa malam. Ku yi tsoron Allah, akwai ranar kin dillanci, akwai inda za a buɗa buɗa. To dan haka malam, hannu alwada haka za ka yi wada yanda manzo Allah ya karantar. Kaga hadisin Wa'il bin Hujr ya ce mi yada mi yadahu al-yumna ala yadihi al-yusra ala ar-rusghi was-sa'id. Kaga rusgh nan ne, was-sa'id haka za ka yi. Kaga haka wannan shine sunna. Amma ka zo ka yi haka ba karantar da kai wannan. La hawla wala quwwata illa billah. Wannan duk wahayin shaytan ne malam. Ibada Allah yana son malam kai ibadar yanda shi ya tsara. Wannan shine tsoron Allah, wannan shine ƙaunar Allah. Kuma babu abin da zai sa malam ka bi abin sau da kafa illa tsoron Allah. Mai tsoron Allah, sahabbai malam dan tsabar jin tsoron Allah kansu man yayi kaikayin babu dalili ba sa sa hannu su siya bari suke sai sun samu dalili. Kai sallah kake wasa da ita kana kabu kabu malam, gobe a je a ce ga sakamakon Abubakar na sallah, ka ce to ni ba ai na sallah ina nawa ai haba dan wa musulmi. Na'am, kaga alwada ba ala rusgh was-sa'id, dole sai wannan yatsun sun hau akan tsintsiyar mai hannunka, haka zakai. Sannan sai ka tsora akan ƙirji. Akan me? Akan ƙirji ake tsora, ba akan ciki ba, ba akan cibiya, akan ƙirji zaka tsora. Na biyun kuma shine alqabd. Qabd kuma ga yanda ake yin sa, kaga haka sai ka tsora akan kirjinka. Wannan shine alqabd. Zaka riƙe mi wuyar hannu. Galibin malamai aka suka bayyana qabd, wuyar hannu zaka riƙe ka tsora akan kirjinka. To wannan su ne siffofi guda biyu. Kai yanzu kana aibanta wanda suke sake hannu, to kai din ma baka yi qabdun ba, baka yi wada'un ba, kai wani abu can daban, ka zo kai haka. Me wannan? Wa karantar da kai? Ha? Wanda to ja Allah ka da duk kurakure ne malam wanda wasu da asali addini. Ka kiyaye sallar ka malam, ka yi ta yanda Allah yake so. Yanzu misalin ka zo ka gina wani mayan bene, wani ado adon shi na gaba duk ka sa Adda ka kankare ka jefar da su, sai ya zubar da kimar benen, ko ba gaba samun. La hawla wala quwwata illa billah. Wannan duk wahayin shaytan ne, malam. Ibada Allah yana son, malam, kai ibadar yanda shi ya tsara. Wannan shine tsoron Allah, wannan shine ƙaunar Allah. Kuma babu abin da zai sa, malam, ka bi abin sau da kafa illa tsoron Allah. Mai tsoron Allah, sahabbai, malam, dan tsabar jin tsoron Allah kansu man yayi kaikayin babu dalili ba sa sa hannu su siya, bari suke sai sun samu dalili. Kai sallah kake wasa da ita, kana kabu kabu, malam, gobe a je a ce ga sakamakon Abubakar na sallah, ka ce to ni ma ai na sallah, ina nawa ai? Haba dan wa musulmi. Na'am, kaga alwada ba ala rusgh was sa'id, dole sai wannan yatsun sun hau akan tsintsiyar mai hannunka, haka zakai, sannan sai ka tsora akan ƙirji. Akan me? Akan ƙirji ake tsora, ba akan ciki ba, ba akan cibiya, akan ƙirji zaka tsora. Na biyun kuma shine alqabd. Qabd kuma ga yanda ake yin sa, kaga haka, sai ka tsora akan kirjinka. Wannan shine alqabd. Zaka riƙe mi wuyar hannu. Galibin malamai haka suka bayyana qabd, wuyar hannu zaka riƙe ka tsora akan kirjinka. To wannan su ne siffofi guda biyu. Kai yanzu kana aibanta wanda suke sake hannu, to kai din ma baka yi qabdun ba, baka yi wada'un ba, kai wani abu can daban, ka zo kai haka. Me wannan? Wa karantar da kai? Ha, wanda to ja Allah ka da duk kurakure ne, malam, wanda wasu da asali addini. Ka kiyaye sallar ka, malam, ka yi ta yanda Allah yake so. Yanzu misalin ka zo ka gina wani mayan bene, wani ado adon shi na gaba, duk ka sa adda ka kankare ka jefar da su, sai ya zubar da kimar benen, ko ba gaba? Samun safin farko mustahabbi ne, amma annabi ce sakacin ka gami da samun safin farko sai Allah ya jinkirtar da kai a kwarin jahannama. Bai kamata da musulmi ba, malam, yayi sati bai samu safin farko, kana wasa, kana da ai mun yi sallah. La la, annabi ce wala yazalu ar-rajulu ta'akhkhara an as-saff al-awwal hatta yu'akhkhiruhu Allah fi an-nar. A dalilin Allah sai ya jinkirtar da kai a kwarin jahannama. Balantana abu na sallah Allah ya tsara daga saman bakwai, kai ka zo ka ce a ai ba komai ba ne, ai kana tambayar malamai wai rukuni ne ko farilla ne ko wanta, ba ruwana. A'a, yanzu dan Allah, malam, fenti a mota farilla ne ko rukuni ne? Ha, ta bi ma kai mustahabi ba. Saboda mota idan na kankare fenti ma, malam, zan buga daga nan da ji hanya mai idan injin garwa yake, ko ba ka ba? Dama biyan buƙata ko mun. To kenan fenti mustahabbi ne a mota. Amma yanzu idan ka sayi wata V8, malam, ka kankare fenti ka kai ta kasuwa, ka ce ta saida ce, ka ce injin giredi ne fa. Haba, a nan za a wurin kayan kamar wallahi wani dan tsabar mi ya walakanta ka sai ce ka sai da jika 100. Allah sai ce maka wannan ai gongoni ne ba mota ba ne. To sallah ma haka. Wallahi annabi ce wani da wani din ratan da yake tsakanin sallar ka da sallar wani kamar sama da ƙasa ne. Ka kiyaye da kyau dan uwa musulmi. Dan babu abin da zai haifar da khushu'i da natsuwa a sallar ka sai bin sallah yanda Allah ya tsara ta. Wannan shine zai kawo maka khushu'i. Duk yanda kai ƙoƙarin, malam, ka samu natsuwa, dan natsuwa a sallah shine ruhin sallah. Wasu sallan gawa ce, malam. To me yake haifar da sallah zama gawa? Rishin bin sallah yanda manzon Allah ya karanta. Dan haka ya ce maka sallu kama ra'aytumuni usalli. Allah ka karɓi addu'ar. Amma kace amin, kace Allah mun nuface wannan ɓangaren. Ina zuwa Jado ko Sambisa. To da haka lafazin ka san yanda yake fita. Amin. Kaka ce amin, la la, wannan kuskure ne. Amin. To kace amin. Kenan Allahumma istajib, Allah ka karɓi addu'a. Dan alhamdu du'a ce, alhamdulillah rabbil alamin, Allah dukkanin godiya tabbata a gare ka. Ar-Rahman Ar-Rahim, Allah kai ne mai rahama wanda yalwace kowa da kowa, Ar-Rahim mai jin kai wanda ke banta da mumunai. Maliki yawmiddin, Allah kai ne mamallakin ranar ƙarshe. Dan haka bayan ka jinjina ma Allah sai ka ce iyyaka na'budu, kuma babu wanda ya cancanta a bauta masa, a tsare bauta a gare shi Allah sai kai. Sannan sai ka ce bayan da ka jinjina ma Allah ka tabbatar mai da matsayin, sai ka ce ihdina, Allah ka shiryar da mu. Allahu akbar. Dan Allah ko addu'an ta kai Fatiha. To da haka Allah ce kitabun anzalnahu ilayka mubarak liyadabbaru ayati. A mai da hankali zuwa ga abin da Qur'ani ya kunsa mala. Wannan shine ruhin me Ruhul iman, malam. Dan Allah ka diba alhamdu da kanta, malam, in ka mai da hankali ma za ka gani ba karamar addu'a bace fa. Kace ihdina siratal mustaqim, Allah ka dora mu akan hanya madaidaiciya. Siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin wanda ka musu ni'ima, tawagar sahabbai da annabawa. Ghairil maghdubi, Allah ka tsare mu daga hanyar da wanda ka fusata akan su da kuma batattu. Wanda ka fusata akan sun nemi ilimi sai aiki da ilimin ba. Batattun kuma ba su nemi ilimin, a jahilci ke bauta ma Allah. Allah ka tsare mu da wannan hanya. Dan Allah akwai addu'an da kai wannan addu'ar. Amma yanzu kuna mai da hankali zuwa ga wannan lamarin, la la la. Wani bai ma san abin da wani yana karanta Fatiha sai ya gama ta ma bai san me karanta ba. In ka ce kai fa malam, ina ganin ka ba karanta Fatiha nan ba, sai ya ce in ka ce sai ya ce kai kwani ya sa mun shakkuwa. To Allah ya kare, Allah sa mu gane. Satin sama kenan za mu karasa sauran lamura na sallah. Allah ya kai mu da rai lafiya.